Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Cafke shugaban Venezuela Nicolas Maduro bayan hare-haren jiragen sama da sojojin Amurka suka kai Caracas, babban birnin ƙasar, da safiyar wannan rana ta Asabar. Mr. Trump ne da kansa ya sanar da hakan a shafinsa na sada zumunta na Truth Social, yana mai cewar nan ba da jimawa ba zai gabatar da jawabi ga manema labarai kan halin da ake ciki. Dan ƙasashen duniya suka shiga mayar da martani kan faruwar lamarin, inda Spain ta yi tayin shiga tsakani domin samar da maslaha kai, yayin da Iran ta yi tir da har-haren da Amurka ta kai Venezuela, wanda ta ce karan tsaye ne ga dokokin ƙasa da ƙasa. Ƙasashe ƙawayen Venezuela sun fara mayar da kakkausan martani bayan harin da Amurkan ta kai mata, tare da kama shugaba Nicolas Maduro da mai ɗakinsa a wannan rana ta Asabar. Iran, wadda ke da kyakkyawar alaƙa da ita la'akari da kasancewa su manyan ƙasashe masu arzikin man fetur, ta shiga son gaba wajen sukan lamirin Amurka, inda ta ce kutsen da ta yi wa Venezuela daidai yake da take mata 'yancin zama ƙasa mai cin gashin kanta. A nasa ɓangaren, shugaba Gustavo Petro na Colombia cewa ya matakin Amurka tamkar hari ne ga 'yancin nahiyar kudancin Amurka, wanda ka iya haddasa tashin hankali da zai jefa al'umma cikin mummunan yanayin jin ƙai. Ita kwa Cuba bayyana harin ta yi a matsayin ta'addanci akan gwarazan mutanen Venezuela, kamar yadda shugaba Miguel Diaz Canel ya ce, wanda ya yi ƙarin haske da cewa ƙasashen duniya sanya baki a ciki kan cin zarafin da aka yi Venezuela. Rasha na cikin manyan ƙasashen duniya aminan Venezuela. Ta yi ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta sanar. Ita kuwa Spain ta yi tayi ne na shiga tsakani domin daidaita al'amura cikin laluma, inda ma'aikatar harkokin wajenta ta yi kira da kauce fantsamar rikicin. Ƙasashen Jamus da Italiya sun sanar da cewa suna bibiyar yadda al'amura ke wakana cikin nutsuwa, inda suke tuntuɓar ofisoshin na jakadanci a birnin Caracas. Mataimakin shugaban Venezuela Delcy Rodriguez ya tabbatar da mutuwar sojojin ƙasar da kuma fararen hula sanadiyar hararen bama bayan Amurka ta kai musu cikin daren jiya zuwa wayewar garin wannan Asabar da jiragen yaƙi na sama. Mr. Rodriguez ya buƙaci Amurka ta gaggauta bayyana halin da shugabanta yake ciki tare da mai ɗakin sa Cilia Flores don sanin suna raye ko akasin hakan. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jagoran addini a ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya buƙaci masu zanga-zangar adawa da gwamnati su dakatar da boran sakamakon yadda adadin mutanen da suka mutu ya kai 10. Ayatollah Ali Khamenei ya yi wannan jawabi ne yau Asabar a Tehran, babban birnin ƙasar, a matsayin saƙon gargaɗi ga matasan da ke zanga-zangar, inda ya ce wajibi ne su jingina wannan muradi nasu su bi ta hanyar lumana. A ranar Juma'a shugaba Donald Trump na Amurka ya yi tayin agazawa masu zanga-zangar don kare su daga abin da ya kira gallazawar mahukuntan Iran, lamarin da ya janyo zazzafan martani daga jagororin ƙasar. Mako guda kenan al'ummar Iran na wannan zanga-zanga don nuna damuwa kan taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasar, musamman ma karewa darajar takardar kuɗinta, wanda ya tilasta gwamnan babban bankin ƙasar ajiye aikinsa. Kimanin gidaje 50,000 da kuma wuraren kasuwanci 2,000 ne suka fuskanci katsewar wutar lantarki a kudancin birnin Berlin yau Asabar, sanadiyar tashin gobara a cibiyar samar da wutar lantarki ta Stromnetz da ke Berlin, fadar mulkin ƙasar. Sanarwar da hukumar kashe gobara ta birnin ta fitar ta ce lamarin ya faru da ƙarfe 5 na asibahin wannan rana, inda ƙararrawa ta ankarar da su. Sai dai har zuwa wannan lokaci babu tabbacin yaushe al'amura za su koma daidai. Domin mayar da wutar, kasancewar aikin yana buƙatar bin matakai daban-daban, in ji mai magana da yawun cibiyar samar da lantarkin Henrik Botse. Ko a cikin watan Satumbar 2025 an fuskanci makamancin wannan lamari a kudu maso gabashin Berlin, wanda ya ɗauki tsawon kwanaki kafin samun damar mayar da wutar. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai saurari lafiya.
Isa Wanke ke lale marhaba da ku a cikin wani sabon shiri na ciniki da masana'antu, wanda a yau zai duba yanda matan wannan zamanin sun ka nace ka'in da na'in wajen ganin sun fitar da kansu a cikin ƙangin talauci, kana kuma sun raba kansu da dogaro ga wani, lamarin da ya sa sannu a hankali sana'o'in da mata suke yi ya fara tallafa musu. A farkon shirin, sana'ar aikin hannu abu ne da ya bazu a tsakanin mata a wannan zamanin, kuma ya taimaka sosai wajen fitar da galibin mata a cikin ƙangin talauci. Maryam na daga cikin matan da suke gudanar da sana'a kala-kala, kuma a cewarta kasuwanci babban rufin asiri ne ga ɗiya mace.
Sana'o'in da na yi kuma da nake nan ga yi suna da dama. Na yi sana'ar saye da sayarwa atamhohi da lesussuka. Na yi sana'ar turaruka. Na yi sana'ar suyar dundu da dankali. Na yi zaman sana'ar saida yawur da lemun hari. Na yi sana'ar mulku. Na yi sana'ar biski. Na yi sana'ar mai. Ina zuwa ina sayan masara Benin ina kawowa ina saida buhuhuwa ina aunawa. Ita sana'a ko wace irin sana'a ce tana da matuƙar amfani ga mace. Na cikin gida zaune babu sana'a yau babu na gobe, mace ko da miji gare ta tana sana'a tana tallafa ma mijinta. Taro a ruha ma juna asiri ne sai a yi ma wani bai sani ba. Saboda yau mace in tana sana'a ba sai kin tai kin yi ƴan murya ba ko kin yi maula kin roƙa a baki, sai ki yi buƙatun ki na yaran. Gaskiya mace in bata da sana'a tana cikin babban tashin hankali. Wallahi sana'a kusan in ce ginshiƙi ne ga mace, saboda nan na gwagwarmaya iri-iri na sha yi.
Kama daga sana'ar yin turaren wuta, turaren jiki, sabulu, sana'ar gyaran fata, gyaran gashi, sana'ar dafa abinci da kuma sayar da shi a zamanance, ta yadda amarya da kanta za ta iya odar abincin da za ta kai gidan surukanta ba tare da ta yi wahalar girkawa ba. Wannan duka sana'o'i ne da mata sun ka mai da hankalinsu sosai a kan shi. Madayya Sambu Rakiya Suleiman na ɗaya daga cikin matan da suke sana'ar girki na zamani da na gargajiya a bisa kan oda.
Kamar dai kaka dai zamna baka nan komi, ka dan jujjuya dai ko kwana 2 zuwa kwana 2 kana dan juyawa. In kai koman nan abinci kana so ka yi wani baƙo babba haka, ko ka yi masu kanka, ko wata abukiya haka, ko wata kishiya ta aihu kina so ki cika mata ido. Eh, duka wannan in aka kira ana samun abinci. Amma wani can wani wannan ne gare ka idi ɗinka can daban da wanda kake so a maka realize na wani koyar da ko wani menene, duka muna yi.
Kafofin zamani dai sun taimaka matuƙa wajen ƙara wa sana'ar mata ƙarfi da ƙwarewa, inda wasu ke koyon sana'ar ƙetare a bisa intanet ba tare da sun gusa daga inda suke ba, kana kuma suke iya sayar da hajarsu a bisa kan kafafen intanet. Fatima Aliyu na daga cikin waɗanda suke gudanar da sana'a a gida kuma suke yawan yaɗa shi a bisa kan kafafen sada zumunta.
Bahaushe ya ce yanar gizo, komi namu ya ta'allaka ga tallace-tallace ga yanar gizo, ci gaba ya zo ma al'umma. Kin ga ina yin turaren wuta, turaren wuta kowane iri, tun daga na jiki, na kulacca, na gyaran amare wanda amarya za ta sa, na matan aure, na 'yan mata, na maza da na mata duka ina yi. Sannan kuma ina kayan mata, ina sabulayya na wanka da na wanki, ina man shafi, cream da lotion da oil da duk abin da kin san kamfani na yi ina yi bakin gwargwado. Sannan kuma ina girke-girke haka, kamar yanzu ana hidiman biki za a iya kawo min kwantara a ce in yi abinci irin wanda za a ce na hita kunya hakan ga, to duka muna yi. Irin su dambu, fankasu, wani jalof, wani menene, wani abubuwa dai da ake irin na zamani, su firit, su ba abun da dai ba mu yi. Amarya ce haka kina son ki kima idon sarakuwa, shi ma kina kawo muna miki kanwa ta gani a faɗi wadda insha Allah sarakuwa ta gani za ta yaba. Sannan ina
Sam ta yi mana bayani kan abin da ya sa ta yin sana'a duk da cewa tana aikin jarida.
Ina ɗan aiki na na wata bai hana ni na shiga wannan sana'ar ba, saboda me? Kin ga kafin watan nan ka samu ɗan abin da albashinka na wata, a gaskiya ka yi ɗan muradunka da dama, ka tufa ma kanka asiri da dama. Gaskiya sana'a ga mace wala yana da kyau sosai, musamman ma idan ta samu Zan faɗa ta samu ƙarfin gwiwa da mijinta. Kin ga zai taimaka musu ita da mijinta da iyalinsa tun cikin gida. Wannan lokacin da muke ciki, kafin ma wata ya mutu, ɗan albashin naka ka cinye shi da bashi. Yo so kawai sai na ga na ce kai, bari in kama sana'a. Ni kawai na ga na wayi gari na zaɓi na ce bari in fara sana'ar sai da turare. Turare na wuta da na jiki hakan ga, su humora da su tafarshe da su sandal hakan ga dai iri daban-daban dai, ba wanda kalar da ban ne iya sarrafa ma kaina kuma in tallata ma kaina. To talla da yake kuma yanzu ai Allah ya kawo mana sauƙi, ta social media ce muke yi sana'ar, kin gane, ka ɗora ne a sama statue ɗinka, mai gani mai so ya gani a duk inda yake za ka iya aika mishi. Sana'a dai da mace tana da kyau sosai. Ina ɗan aiki na na wata bai hana ni na shiga wannan sana'ar ba, saboda me? Kin ga kafin watan nan ka samu ɗan abin da albashinka na wata, a gaskiya ka yi ɗan muradunka da dama, ka tufa ma kanka asiri da dama.
To sai dai fa mata da dama sun koka game da yadda bashi ke kawo musu nakasa a cikin kasuwancinsu.
Kin san Ramatu, yanzu mata suke kashe mata kasuwa. Ke mace ki tai ki ɗauko kayan ki kasuwa ki kawo, wata mace ta zo ta ɗauka kun ba ta biya, sai dai su ɗauke su bashi. Ke baki samu kuɗin ki ba, ballantana ki koma kasuwa ki tai ki sai. Kin ga haka nan kun baye ba. Suna kashe juna kasuwa. Yanzu saboda shine na bar sa bashi. In ka zo tsaye, in kana da kuɗin ka a hannu ka sai, in baka da kuɗi kuma ka tahi.
To kin san kuma duk abin da aka ce kana yi ba za a rasa wani ɗan tangarɗa a cikinsa ba. Tangarɗa guda ce kawai da muke fuskanta a cikin sana'a, ita ce kawai harkar bashi. A ɗauka, a'a bani har wata ya mutu, bani har wata ya mutu. To dole.
Da abin da ta kira zalunci karara akan Venezuela, kamar yadda wato.